Maɗaukin sarki ya tsare mu. Baka taɓa jin kahiran da a tare mu Kiristoci sun tsangwami mai geme ba, sai suwa? Sai masu cewa musulmai, malam, ba musulmai ba, sai masu cewa su musulmai ne. Ka kuma da mu bayan mun riga mun wuce, karatu muke yi. Sai masu cewa su musulmai ne. Tun na zo na birnin Sokoto kana da mai geme, wallahi kafiri kake. Don me? Kaga wannan shari'a ce ta Annabi. Annabi ya zo da abar geme. Yahudu da Nasara askewa suke. Ya ce ku bar gemen ku, amma ku dace gashin baki, ku saba ma Yahudawa da Nasara, ɗabi'a su ce. Sai mutum ya dibi wani da geme ma ya shan mutum kai dan ja ce ka abin kamar na musul Allah. Musuluncin ka ne ka ja, musuluncin ka ne ka jaye. Ko tobashin ka ba a toban saka, wargin toban saka da geme. Shi geme shari'a ce. Ku dai wani abu can daban wanda bai ci karo da abin da shari'a ta ce a yi ba, ba a yi. Ko wani ya ga wani ya sa tufafi ne da shari'a ta ce idon kafa ne a hili, a ce sake, ka wuce ruwa, ka tsallake ruwa, sake wandon. Malam, ka kafirta wallahi. Shari'a ce, shari'a ce ta manzo Allah, Annabi ya zo da ne. Kuma kana musulmi, wai kana kunya wai ka sa tufafi alal akalla a ga idon kafan ka ga hili. Ba wai kana kyama ba, kaji ko da ka ɗage wandon ana ganin idon kafanka a fili, amma a ranka ba ka so yi ka kai don babanka haka ya kai addini ya gane, don dole ka yi haka nan gidanai ko ka kama duniya in ka cika ɗan iska kake. To ko wannan ka yi, ka kafirta. Mai gida kake da aikin gwamnati ko siyasa ko kamfani ko kasuwanci, sunni ne, Allah ya shiryar da shi, saboda kai ya kore ka ka ɗage wando kana jin bai yi ba, ka kafirta ko ka ɗage wando. Aikin banza da yafi kake yi. Walau amila bi, ko ka aikata abin, balle ma wanda shi tsangwama yake, shi daman su kan takarda suke. Bari mu yi hitting din point direct da mutane su gane abin da ake. Gaba ɗaya inda musulunci yake daban, inda muke daban. Shi yasa kan ga rayuwar kowa ya rasa inda zai sa kanshi wallahi. Abin gaba ɗaya an yamuce shi, an dagwalgwale abin gaba ɗaya. Shi yasa kaga kowa na nan na ji ga cikin, ba masu ilimi ba, ma jahilai ba, ba masu mulki ba, ba wanda ake mulkin ba, ba masu kuɗi ba, talaka ba, ɗan birni ba, ɗan ƙauye ba. Kowa yanzu rai ne na nan ɓaci, ba mai bin Allah ba, ba wanda ba musulmi ba, kafiri, kowa yana ne na ji a jikin shi. Don dole ma Allah yana nuna ma kowa shi a Allah ka ayi ai ka a bari jiki magayi ka wanda ya bari. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Ya na ji wata huɗuba da wani daga cikin na'ibin masallacin nan ya da jimawa, Dr. Riba, cewa daga cikin abubuwan da ke kawo mutane matsala da kaza shine barin tauhidi ko ba mu tauhidi. Na ce kai, suna nan suna ganin magana suke, mu 'yan yara muke kawai muna nan muna tafasa su. Ce to kaji irin ta sun ji from the source ko doctor ne ko ba haka suke ba yanzu? In kutubu sitta aga kanka da Qur'ani, in dai ba ka da wannan shahadar, ba ruwan kowa da kai. Ce baka bai gane ba ne, bai je an kaɗan tsara shi ba. Kai mi ka gane? Kai ma takwali kake, ko bai baka gane, kai ma kana cikin dambalar dambalalli, baka gane abin da ake yi. Ka tambaye su waɗanda suka je duk inda suka samu takardar, masu karantar da su su samu shahadar, su ba su da shahada. Ka tambaye su ina Bin Baz zai samu shahada. Ka tambaye su ka je ina su Aminuddin Shankiti suka samu shahada, wace makaranta ta shahada Albani ya zauna ya samu shahada. Su a dukka ayan malamai a Jami'atul Islamiyya a Madina, wace kulliya suka samu shahada? Mutanen mu gaba ɗaya sun lalace ba, duk da addinin ma haka abin ke tafiya. Inda dole ka ce kai wannan bai gane ba ne, ka bari wanda suke tafiya su suka gane. Kai abin guda ne, ba wani abu. Matsalar mu tauhidi da aqida muke dealing da ita. Faɗa ma kafirci da shirka da munafurci da aqidu, sai ka ji kamar kowa ba a bari ba. A'a, ba mu barin kowa, haka nan na karatun yake. Eh, ba barin kowa, karatun abai ba kowa ba, haka nan na aka yi. Ni ana so a yan ba su kawai a cikin da Allah a bari, shikenan a bari.